Masu aikata baɗala, an ba ku muhula na sati 2. Hisba ta tanadi fom, sunansa "Na Tuba Na Daina". Duk wanda yake so Allah ya jarabce shi da faɗawa cikin wata fitina, yake son ya tuba, a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari, ya taimaka masa da sana'a, wanda zai koma makaranta a mai da shi makaranta. Mun buɗe wannan ƙofa har zuwa mako 2. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako 2n nan, amma ko ba ƙyale kowa za ta yi ba fa. Yawwa. Saboda haka, kar ku ce an ba ku dama ku cashe. Wannan sati 2n na ba da dama ne ka zo da kanka. In ka shigo Hisba ba za a kama ka ba. Ka ce ni ne mai aikata kaza ɗin nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan, akwai 'yan TikTok sun siyo mota yanzu sun rubuta mata "Hisba Kau da Baɗala". J Town. J Town sun zo da mota, na so su iso, su a cikin TikTok suke, za su taimaka Hisba wajen kau da baɗala. Sun siyo mota sun rubuta mata "Operation Kau da Baɗala Hisba". Na so a ce sun ƙaraso da motar, suna hanya ko? Su ƙaraso da motar ku ga cewa wannan aikin na Hisba har 'yan TikTok ɗin mafi yawansu sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na ɓata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan, yana sa muku ido. Operation Kau da Baɗala zai ci gaba. Amma ku zo ofishinsa nan da sati 2, ka zo ka karɓi fom ka cike, ka ce na tuba na daina. Me sunanka? Me garinku? Mecece unguwarku? Wace sana'a kake? Ka yi karatu? Kana son ka tuba? Me yasa kake son ka tuba? Me kake yi a da? Wane shaye-shaye kake? Ka bari, ka tuba? Shikenan, me kake so gwamnati ta yi maka? Jari ko sana'a ko makaranta? In ka rubuta su za mu tattara mu kai wa gwamna cewa ga 'ya'yanka, ranka ya daɗe. Duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su sun tuba, ga sunayensu, mai girma gwamna, ga 'ya'yanka, kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce, mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shikenan, Operation Kau da Baɗala plus, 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 plus. Insha Allah, wassalamu alaikum.
Mai girma babban kwamanda ya gama magana.